Rundunar sojojin Najeriya ta samu nasarar daƙile wani hari da mayaƙan Boko Haram suka yi yunƙurin kaiwa a wani yankin jihar Borno arewacin ƙasar. Sanarwar da rundunar ta fitar ya tabbatar da kashe da dama daga mayaƙan na Boko Haram. Wannan dai na zuwa ne a lokacin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke ziyarar gani da ido a jihar Borno, bayan wani mummunan hari da 'yan ƙungiyar suka kai a jihar kwanakin baya. Ana sa ran shugaban a yayin wannan ziyara zai gana da dakaru da ke fafatawa da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram don ƙarfafa musu gwiwa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da bayar da lasisin buɗe sababbin kafafen yaɗa labarai na gwamnati da masu zaman kansu har guda 213 a ƙasar. Daraktan hukumar yaɗa labarai ta ƙasa Ishaq Modibbo Kawu ne ya tabbatar da haka. Yayin da yake jawabi ga manema labarai, daraktan ya ce shugaban ya amince da bayar da lasisi ga sababbin gidajen rediyo 147 kawo yanzu da za su riƙa yaɗa shirye-shiryensu a matsakaicin zango. Sai wasu sababbin gidajen rediyo na ƙasa da wasu gidajen talabijin ɗin su ma na ƙasa guda biyu. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun bayar da umarnin rufe cibiyoyi biyu na hukumar agaji ta Birtaniya, Marie Stopes International, sakamakon gudanar da ayyukan zubar da ciki ba bisa ƙa'ida ba. A jamhuriyar Nijar dai akwai doka da ta haramta zubar da ciki, sai dai idan mai ɗauke da cikin na fuskantar haɗarin rasa rayuwarta. Hukumomi a ƙasar Kenya ma a kwanakin baya sun dakatar da aikace-aikacen wannan ƙungiya mai mazauninta na dindindin a ƙasar Birtaniya. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, Mr. Cyril Ramaphosa, ya sanya hannu kan ƙudurin doka da zai sa mafi ƙarancin albashi a ƙasar ya zama randi 3,500 a kowane wata. Kwatankwacin naira 126,000 kenan a nairar Najeriya, 350 a dalar Amurka. Manazarta na ganin cewa wannan yunƙuri zai taimaka wurin inganta rayuwar ma'aikata da haɓakar tattalin arzikin ƙasar da ita ce mafi ci gaba a nahiyar Afirka a harkar tattalin arziki da masana'antu. Ana ci gaba da gagarumar zanga-zanga a yankin Ahwaz da ke kudu maso yammacin Iran don nuna adawa da kuma bijirewa ga mulkin danniya da gwamnatin juyin juya hali ta ƙasar Iran ɗin ke aiwatarwa. A wani labarin kuma, wasu da ake zargin jami'an tsaro ne sun hallaka fitaccen limamin nan na birnin Rida Abad mai bin tafarkin sunna a Sheikh Abdulghafur Rikshani. Shehin malamin dai na daga cikin fitattun masu adawa da gwamnatin juyin juya hali ta ƙasar Iran. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya isa babban birnin ƙasar Argentina Buenos Aires don halartar babban taron ƙasashe 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya, wanda aka shirya gabatarwa ranar 30 ga wannan wata. Halartar wannan taro dai yana zuwa ne bayan da Yariman ya kai ziyara ƙasashe da dama, ciki har da ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Bahrain, Masar da ƙasar Tunisia. Gwamnatin Saudiyya ta sanar da ba da tallafin kuɗi dala miliyan 50 ga hukumar UNRWA mai agazawa Falasɗinawa 'yan gudun hijira. Babban mai kula da ayyukan cibiyar Sarki Salman don agaji da ayyukan jin kai Abdullah Rabi'a ne ya sanar da haka yayin zantawarsa da manema labarai a babban birnin Saudiyya, Riyadh. Shugaban hukumar da ke agazawa Falasɗinawan, Mr. Pierre Crampol, ya nuna farin cikinsa ga wannan agaji tare da yabo da jinjina ga gwamnatin Saudiyya da ya ce ta cire tuta wurin ayyukan jin ƙai.